Ban san wani irin abu ne ba har aka cire sunana, wanda an riga an sa min rai. Tunda idan ba a ce in kawo ba passport ɗina, har yanzu magana da ke gaya muku yana hannunsu. Assalamu alaikum, da fatan mun sha ruwa lafiya. To Allah ya karɓi ibadunmu. Ban so hakan ta kai ni ga in fito media in magana ba. Sai dai kawai ba gajen haƙuri ba ne, ya kamata a ce na fito na yi magana. Magana ne akan hajjina da mai girma gwamna aka kira ni aka ce ya bani, wanda har na kai passport ɗina sama da zan ce kwana 10 ko fiye da haka. Wanda a yanzu zan iya ce muku babu sunana a cikin waɗanda za su tafi. Wataƙila ban cancanta ba ne ko dai wani abu da ya kama da haka. Ni da iya sani na bani da matsala da kowa a cikin wannan gwamnati. An kira ana tasa-tasai na fitsari da su jini. Sai aka kira ni aka ce ya ba a ganni ba, sai na ce ai ni ban ma san ana yi ba. Mun duba suna, babu sunana a ciki. Duk wani list da za a duba an duba, babu sunana. Mai girma gwamna, na san ba laifinka ba ne ba. Domin kai kana ƙaunar mu kuma kana son mu. Na kuma gode da wannan dama da ka bayar. Duk da akwai ciwo ka ga 'yan uwanka da abokan arziki cewa za ka yi wannan tafiya mai kyau. An mun fatan alkhairi kala-kala a wannan kafa ta social media. Sai kuma na samu labari mara daɗi cewa babu ni. To ya kamata kuma ku sani, saboda kada lokaci ya yi a zo tafiya ga babu ni. To tabbas ni babu ni, an cire sunana. Babu ne a waɗanda za su yi tafiya. Masha Allah kana wa malam ya sha lam yakun. Allah na gode maka. Ban san wani irin abu ne ba har aka cire sunana, wanda an riga an sa min rai. Tunda idan ba a ce in kawo ba passport, in ba a ce in kawo ba passport ɗina, har yanzu magana da ke gaya muku yana hannunsu. Assalamu alaikum, da fatan mun sha ruwa lafiya. To Allah ya karɓi ibadunmu. Ban so hakan ta kai ni ga in fito media.
A magana ta gaskiya, mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, wasu abubuwa da makarrabanka suke yi a cikin wannan tsarin na gwamnati, ba kowa suke wulakantawa ba, kai suke wulakantawa. Babu yadda za a yi ka yi kyauta wacce duk duniya ta yarda da cewa kai kai wannan kyauta, kuma a dalilin wannan kyautar da kai wa wannan yarinyar, mutane da yawa suna taimaka addu'a da fatan alkhairi cewa ta cancanci a bata wannan kyautar kujerar aikin haji. Abin takaici, abin bakin ciki, yau a ce a ƙarƙashin gwamnatin ka har a samu inda za su iya maƙarƙashiya su zare sunanta domin su wulaƙanta ka. Domin ni ina kallon abin a matsayin ba ita aka yi wulakanci ba, kuma kowa aka yi wulakanci ba, mai girma gwamna, kai aka nemi a wulaƙanta. Kuma duk mutumin da ya maka wannan al'amarin ya kamata ka ɗauki mataki a kansa, domin ya nemi ne ya ci zarafinka. Ka yi kyauta da kyakkyawar zuciya da kyakkyawar niyyar da kowa ya yarda ya kuma amince cewar yes, ka yi abin da ya dace. Ba na manta can shekara a wasu yara guda biyu waɗanda su ma aka ce da mai kwaikwayon Kwankwaso da mai kwaikwayon ka, aka zo aka ce su ma ka ba su kujerar aikin haji. Daga bisani su ma ya zamanta babu su. Ina kallon korafe-korafen al'umma da yawa a nan. Akwai wata baiwar Allah kwanaki ma da na ga Fad mai tata yana yawan sa ta, ita ma an ba ta kyautar kujerar hajjin nan, an kwarbe ta. To mai girma gwamna, in dai har za a iya wannan abubuwan, ka dinga bayar da kyauta ana bi ana zobe ta, to wanda yake zobewar kai yake so ya wulaƙanta. Wannan yarinya ta yi wa alhalu da dama a wannan tsari na tafiyar Kwankwasiya da ma tafiyar ka, Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda yake kowa ya yarda da wannan. Wannan yarinya akwai wani abu da taɓa yi a kanka wanda har yau ina respect ɗinta. Ta kawo mutum wani dattijo, ta kawo shi wani tsoho wanda aka kai masa alkawarin gida da waye da waye. A ƙarshe yarinyar nan da gidan da komai ɗin bai samu ba, ita ta koma take jure ƙalubalen da tuhuma da take fuskanta na cewa ba a cika wannan alkawarin ba. Aka da ana zargin cewa ma ta karɓi kuɗin ta cinye. Amma yarinyar nan babu yadda ba a yi ba. 'Yan jaridu da dama sun nemi su hira da ita domin me? A taɓa shaksiyarka da janibinka. Dan bana manta a wannan lokacin har adawa muke yi. Na so lokacin ni karan kankin kaina a ce yarinyar ta tofa wani abun da za mu zo mu ragargaje gwamnatinka da shi. Amma yarinyar ta tsuke bakinta. Wannan ai loyalty ne. Saboda haka, mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf, yanzu kana cikin jam'iyyar APC, ya zama dole idan mun ga ka kinkimo wani al'amari da ka iya taɓa mutunci naka, domin taɓa mutuncinka ya taɓa jam'iyyar APC ne, taɓa jam'iyyar APC kuma taɓa mu ne, domin iyayen gidan nan namu dukka kuna ciki, mu ma kuma muna cikin wannan jam'iyyar. To duk inda za mu kare mutunci na wannan jam'iyyar zami. Idan da ana Kwankwasiya adawa muke, yanzu sai dai mu bayar da shawara cewa mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, ga matsala ta taso. Wannan matsala ce wacce take kowa ya san za ta iya cutar da tsarin tafi da gwamnatinka, wanda ba za mu so hakan ba. Saboda haka wannan yarinya ya kamata a duba ta, ya kamata a bi al'amarinta, a kuma gano inda matsala take da sauran abubuwa wayanda wasu ke nema su bata maka suna a kansa. Allah ya sa mu dace.
Barka da zuwa tashan labaran Arewa Hausa. Idan wannan ne zuwanka ko zuwanki na farko.
Kar dai a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment domin jin.
Duk wanda ya cire sunan wannan yarinyar Hafsa daga jadawalin waɗanda suka rabauta da kujerar aikin hajjin bana na shekarar 2026 ɗin nan, wallahi azim ya gaggauta dawo da hakkin wannan yarinyar, saboda wannan zalunci ne mafi ƙololuwar zalunci. Na farko, abin da zai baka sha'awa da wannan yarinyar, tun da ake gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf, an mata abubuwa na ba daidai ba, an mata abubuwa da yawa da ya kamata ta fito ta yi korafi a kansu, musamman idan muka yi la'akari da sauran 'yan social media ko masu amfani da wannan sahar da ake ɓata ko ake musu laifi, su fito suna tada jijiyar wuya, suna ƙaraji, suna yin ƙorafe-ƙorafe. Ba ta fitowa ta yi ƙorafi akan gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf ba, ba dan ba a taɓa ɓata mata ba, ba dan ba a yi mata laifin da za ta fito ta yi ƙorafi ba, sai dan soyayyarta da mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, sai dan soyayyarta da gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf, sai dan yadda ta tsaya ta kafe a zuciyarta tana son ta tsare mutunci da muhibba da martaba da girma na wannan gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf. Wannan yasa baka taɓa jin bakinta wajen jerin masu yin ƙorafe-ƙorafe akan wannan gwamnatin ta Injiniya Abba Kabir Yusuf ba. Inda za ka gane wannan yarinyar mai dattako ce, jajirtacciya ce, kuma mai ƙaunar Injiniya Abba Kabir Yusuf ce. Akwai alkawarin da ta ɗauki wani dattijo aka tafi har gaban mai girma gwamna. Mai girma gwamna ya yi wannan alkawarin zai siya masa gida, zai yi waye, zai yi waye. Wannan yarinya ita ce ta yi sanadi, ita ta kai shi gaban gwamna, amma daga baya aka zo ba a iya cika wannan alkawarin ba. Wanda kalubalen da yarinyar nan ta karɓa a wannan lokacin, ya kamata a ce ta fito ta yi magana, domin watakila akwai waɗanda ma suke zargin cewa a'a, gwamna ya yi alkawari a gaban kowa, ba zai ki cika wannan alkawarin ba, sai dai idan yarinyar ce ta sama da faɗi da alkawarin da gwamna ya an bata ta yi sama da faɗi da shi, an bata ta danne. Zarge-zarge da yawa sun hau kan wannan yarinyar, amma duk saboda ta tsare mutuncin gwamnatin, ta tsare mutuncin mai girma gwamna, ba ta fito ta yi korafi a kai ba, ba ta fito midiya ta yi wa gwamnati ni ba. Gidajen rediyo da yawa sun so su yi magana da wannan yarinya akan wannan kadiyar a wannan lokacin, saboda topic ne mai kyau, gwamna ya alkawari ya kasa cikawa, amma ta toshe kunnuwanta daga abin da al'umma suke faɗa, ta toshe kunnuwanta, ta kiyaye kanta daga yin hira da ma abota son jin labari. To saboda haka yau a ce wannan yarinyar da ta tsare mutuncin wannan gwamnati, aka yi gwagwarmaya da ita na ƙungiyoyi wajen kafa wannan gwamnati, aka samar da wannan gwamnatin da gudunmawarta, a ce yau wannan yarinyar ita ce za a zo a yi wa alkawari a saka sunanta a cikin mahajjatan bana, wai daga baya a samu wani maƙiyin Allah, wani wanda baya tsoron Allah, wani wanda yake son ya lalata wannan gwamnatin ta Injiniya Abba Kabir Yusuf, wani wanda yake so ya ci zarafin mai girma gwamna, ya cire sunan wannan yarinya a cikin waɗanda duk aka bawa kujerar aikin hajji da wannan gwamnatin ta bayar. Ban jin akwai wata yarinya da ta yi trending daga cikin waɗanda suka rabauta irin wannan yarinyar Hafsa. Al'umma, har waɗanda ba sa ga maciji, ma'ana waɗanda suke 'yan adawa ne da wannan gwamnatin, sun taya wannan yarinyar murna, sun yi farin ciki, sun yi wa mai girma gwamna godiya a madadin wannan yarinyar sakamakon wannan abin alherin da aka yi mata a lokacin. Wannan shi nuna maka cewa wannan yarinyar tana da matuƙar wato kyakkyawar alaƙa da mutane, kuma yadda ta ba wa wannan gwamnati gudunmawa, yadda ta wahalta, mutane suke ganin cewa idan an mata wannan abu lallai ta cancanta, kuma ya kamata a taya ta murna, duba da irin faɗi tashin da ta dinga yi wajen kare mutuncin gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf. So waɗanda suka cire sunanta daga cikin jerin waɗanda suka rabauta da wannan kujerar, ku sani waɗannan su ne makiya gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf. Domin dan kun yi mata, wallahi azimu ba ku za a zaga ba, ba kuma ita za a yi wa dariya ba, wallahi mai girma gwamna shi za a zaga akan cewa an mata 'yan birin birin, an mata kyauta, kuma an mai da hannun agogo, an mai da hannun kyautar baya. Wallahi gwamna kuka ja zagi. Kuma daga cikin da ya sa wannan yarinyar ko a yau ba mu taɓa jin korafin ta bai ta fito ta yi wannan maganar, dan saboda kaji dalilinta.
Ta riga mutane 'yan uwa na kusa da nesa da abokanan arziki sun mata congratulation. Ana tsammanin lokacin tafiya ta zo ta tafi. To dan kada mutane lokaci ya su gaba ta tafi ba, yasa ta fito ta yi wannan bayanin dan a cewa to babu fa ita za a yi tafiyar nan. Saboda haka waɗanda suke mata fatan alheri da tsammanin cewa za ta tafi, to ba ta tafi ba. To haka mai girma gwamna, wannan kira ne kai tsaye zuwa gare ka, a duba al'amarin wannan yarinyar dan yana da matuƙar muhimmanci.
Ban san wani irin abu ne ba har aka cire sunana, wanda an riga an sa min rai. Tunda idan ba a ce in kawo ba fasfot ɗina, har yanzu magana da ke gaya muku yana hannunsu. Assalamu alaikum, da fatan mun sha ruwa lafiya. To Allah ya karɓi ibadunmu. Ban so hakan ta kai ni ga in fito midiya in magana ba. Sai dai kawai ba gajen haƙuri ba ne, ya kamata a ce na fito na yi magana. Magana ne akan hajjina da mai girma gwamna aka kira ni aka ce ya bani, wanda har na kai fasfot ɗina sama da zan ce kwana 10 ko fiye da haka. Wanda a yanzu zan iya ce muku babu sunana a cikin waɗanda za su tafi. Wataƙila ban cancanta ba ne ko dai wani abu da ya kama da haka. Ni da iya sani na bani da matsala da kowa a cikin wannan gwamnati. An kira ana tasa-tasai na fitsari da su jini. Sai aka kira ni aka ce ya ba a ganni ba, sai na ce ai ni ban ma san ana yi ba. Mun duba suna, babu sunana a ciki. Duk wani list da za a duba an duba, babu sunana. Mai girma gwamna, na san ba laifinka ba ne ba. Domin kai kana ƙaunar mu kuma kana son mu. Na kuma gode da wannan dama da ka bayar. Duk da akwai ciwo ka ga 'yan uwanka da abokan arziki cewa za ka yi wannan tafiya mai kyau. An mun fatan alkhairi kala.
Allah ya kai ki Madina. Allah ya baki kujerar Madina. Allah ya kai ki Madina. Allah ya kai ki Madina da mu da ke da duk musulmin da ya ce amin, yayi sharing, yayi repost na wannan bidiyo. Allah ka haɗa mu da shi da su a bakin rodar manzon Allah, mun zube muna kuka a gaban Annabi Muhammadu. Shugaba adali shine shugaba. Amfanin bincike, amfanin sako a bincika. Wannan baiwar Allah ta tura sako da sifar girmamawa a gurin mai girma gwamnan jihar Kano. Wannan baiwar Allah ta yi kira ga 'yan uwa wanda suka taya ta murna a lokacin da aka ji ta samu kujerar zuwa aiki domin ta je ta sauke farali. Yanzu ta ƙara isar da sako cewa an cire sunanta kuma babu da dalili. Ma'ana an ba wa wata wacce ake tunani ta fi ta cancanta. Wannan baiwar Allah, ku duba kan shafinta, ku duba kan TikTok nata, komanta tana ambatan manzon Allah. Baiwar Allah nan masoyiyar manzon Allah ce, ni ban santa ba. Amma da na ga wannan bayani na ga cewa ya dace na yi kira musamman ga gwamnatin Abba Yusuf, jihar Kano kenan. Ka yi gaggawa wannan baiwar Allah ka ƙara ɗaukan kujerar haji da umara da mota da gida da kuɗaɗe masu nauyi ka bata, saboda waɗanda suka cire sunanta su gane cewa duk wanda ya dogara ga Allah ba zai wulaƙanta ba. Yarinyar nan da aka cire sunanta bata kira wani azzalimi ba, bata kira wani ya yi mata zalunci ba, bata kira wani ya mata abin da ba shi ba, ta ce sun ga ina ga bata cancanta ba ne suka cire. Allah sa hakan shine mafi alkhairi, Allah ya bata a nan gaba. To wallahi azimu, iya wannan kalman da kika faɗa, Allah sai ya miki kujeran umara, kujeran aikin haji, sai ya baki manyan kuɗaɗe, sai ya daga darajarki, saboda kin yi imani da Allah. Baki ga daman Allah ne baki ba Abba ba. Allah ne ya baki ba Abba ba. To yanzu Allah ne zai sa Abban ya ƙara baki kuma dole, saboda alfarman Annabi Muhammadu sai kin samu. Ku yi min sharing na bidiyon nan, ku yi min liking, ku yi min comment da salatin Annabi, ku yi reposting, ku yi liking, ku yi tagging na duk wani ɗan jam'iyyar Abba Yusuf Kabir. Ina son bidiyon nan ya je kunnan gwamnan jihar Kano. Ni dai a nawa ɓangaren ina mai roƙa mata, saboda alfarman soyayyar ka da manzon Allah, ka ƙara bata kujeran nan dan matsayin Annabi. In ka tashi bata ka ninka mata. Idan ka tashi bata dan son ka da Annabi Muhammadu ka ninka mata. Ai kayan ba naka ba ne, na Allah ne. Shi wanda ya ɗauke sunanta ya ba wani, in dai haka ne aikin shi, Allah ya tona mishi asiri. Duk mai hannu akan ɗauke mata wannan sunanta a ɗora wani suna, Allah dan son ka da Annabi, Allah ka tona mishi asiri. Ko mace ko namiji, Allah ka tona mata asiri. Ku yi sharing, ku yi sharing, ku yi sharing, ku yi reposting, ku yi liking, ku yi comment. Dan Allah dan Annabi ku yi mana sharing na wannan bidiyo. Wannan baiwar Allah, ku yi mana tagging nata, ku yi mana tagging nata, ku yi mana tagging nata har bidiyon nan ya isa kunnanta da tabbatar cewa masoya manzon Allah ba su ji daɗin yiwuwar faruwar wannan abun ba. Amma ku yi tagging nata, ku yi mata sharing, ku gaya mata cewa mu masoya manzon Allah muna yi mata albishir.
Za ta tafi Madina tun tana kirgawa sai ta daina kirgawa, saboda abin da aka yi mata ai hassada ce. Hassada ga mai rabo, in ji Hausawa, taki ne. Amma a kalma na ilimi, hassada ita ɗaukaka ce, hassada ita buwaya ce, hassada ita wadata ce, hassada ita samun falala ce ga wanda ake yi mishi, ba wai wanda yake yi ba. Shi wanda ake wa hassada, Allah ne yake ɗaga shi. Eh, kamar Allah ne ce zai yi abu, kai ka ce bai isa yayi ba. Girman hassada a gurin Ubangiji kenan. Ku yi sharing dan Annabi. Mai magana sai di Basiru Kwance ya takalmi, masoyin Annabi Muhammadu, cikakken ɗan Maiduguri. Na gode.
Kadda a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyinku kuma hakan na da matuƙar muhimmanci. Mun gode.